نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, wannan shine darasinmu na uku a karatun littafin Urjuzatul Adabi wal Makarim. Yau muna daren 20 insha Allah ta'ala ga watan Jumadal Akhira, wata na shida, ranar shekara 1446, daidai da 21 ga watan 12 suka ce miladiya tana da 2024. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun kwana ƙarshen fasali na biyar. Yau za mu tashi fasali na shidda. Malai ce faslun, sabon fasali wanda yake bayani game da ladubba da kuma ababen karamci a musulunci. Ya ce wa asharatun min fitratil Islami fi ra'si khamsatun wa fil ajsami famadmidan wastanshiqan wa sawwiki wa qussa shariban wa lillu hatruki وانتف لإبط ولظفر قلمي والعان تحلق والختان تممي واستنجيا فهذه الخصال في مسلم صح بها المقال. مالتي وعشرة أبا بيقودا بير من فطرة الإسلام, وعشرة أبا بيقودا قوما من فطرة الإسلام suna daga cikin ɗabi'u na musulunci. Waɗannan ababe guda 10 suna daga cikin abubuwan da ɗabi'u ne na musulunci wanda Allah ya ɗabi'antar da mutane a kansu. Duk wanda ba ƙwaƙwalwar shi ta lalace ba ko wani mummunan tunani ya canza mai ƙwaƙwalwa, to za ka ga yana son waɗannan ababen kuma yana yarda da su. Fil ra'si khamsatun wa fil ajsami, a cikin kai akwai guda biyar. Wa fil ajsami, haka a sauran ragowar jiki akwai guda biyar. Na ɗaya, famadmidan, ka kurkura baki. Kurkura baki yana daga cikin abubuwan da suna cikin sunan fitra, wanda kaga a cikin arwalla ma akwai kurkura baki, saboda ya zamanto mutum zai tsaftace bakin shi, sannan kuma ibada ce da aiki na lada. Wastan shiƙan, kuma ka shaƙa ruwa. Shaƙa ruwa yana daga cikin sunan fitra, yana daga cikin sunan na alfitra. Shi yasa a arwalla aka karantar da mutum ya shaƙa ruwa. Kuma daga cikin amfanin wannan, Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa shaidan yana kwana akan karan hancin mutum ko a bakin karan hancin mutum. Wasawwiki, sannan kai asuwaki. Asuwaki shine tsabtace baki, ko dai da ɗan yatsa ko kuma da icce ko kuma da sauran ababen da ke tsabtace baki kamar gawai ko kuma kilin na zamani da sauran ababen da suke kama da wannan. Asuwaki yana ɗaya daga cikin sunnoni da suke da kima a musulunci. Sai dai akwai guraren da sunnar ta hi ƙarfi, kamar misali idan mutum ya tashi da dare za ya yi sallah, a lokacin asuwaki sunna mai ƙarfi ce. Annabi alaihi salatu wasalam in ya shigo gidan shi, abu na farko da yake asuwaki yake yi, saboda kada a ji wani iskan da bai dace da gare shi ba a gurin iyalin shi. Haka lokacin da mutum zai karanta Qur'ani, haka lokacin arwalla, haka lokacin sallah, waɗannan dukkan su lokutayya ne wayanda suke asuwaki sunna shi mai ƙarfi ce sosai. Da haka hadisai da yawa suka zo game da asuwaki. Kai sunna ta ƙarshe ma wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi a rayuwar shi shine asuwaki. A rashin lahiyan da ya rasu a cikin shi, a rashin lahiyan da ya rasu a ciki, Abdurrahman dan Abubakar ya shigo ɗakin Aisha, Annabi alaihi salatu wassalam yana rungume a ƙirshin Aisha baya da lahiya. Sai Aisha ta ga cewa ya ɗaga idon shi yana kallon asuwaki. Sai ta ce, in karɓo maka asuwakin ne? Ta ce, ya ce eh. Sai ya karɓa.
Sai ta ainihin karɓa, ta karye wurin da Abdurrahman yake asuwaki da shi, ta gyara ma Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta bashi ya asuwaki. Ta ce tun da take ba ta taɓa ganin Annabi alaihi salatu wassalam ya yi asuwaki mai kyau irin wannan asuwakin da ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Wa qussa shariban walillu hatruki. Wa qussa shariban, sannan ka rage gashin baki. Na daidai gashin baki ajiyar shi saba makarantarwar Annabi ce alaihi salatu wassalam. Ya zuwa Sahihu Muslim, Annabi ce laisa minna, baya tare da mu, mallam ya khudh min sharibihi, wanda duk bai cire gashin baki to baya tare da mu. Kenan koyi ne da kahirai, mutum ya zamanto baya cire gashin baki. Sai dai a cikin biyu ɗin wanne ya kamata a aske shi gaba ɗaya ko kuma a rage shi, ko kuma a rage shi? Wannan malaman musulunci suna da bambancin fahimta a kai. Waɗansu daga cikin malamai irin su al-Imamu Malik rahimahullah, shi yana ganin cewa aske gashin baki gaba ɗaya, ya ce bid'a ce, baya da asali. Saboda me? Akwai hadisai da suka zo wanda Annabi alaihi salatu wassalam da ya gai waɗannan ababe guda 10 na sunanul fitra, sai ya ce daga cikinsu akwai qassu sharib, rage gashin baki. Da haka guda al-Imamu Malik ana rage gashin baki ne, ba a aske shi gaba ɗaya. Waɗansu malamai kuma sukan ce la, aske shi ake yi gaba ɗaya, saboda hadisai guda biyu sun zo. Ɗaya ya ce an hiku asharib, ku aske gashin baki gaba ɗaya. Wata riwayar kuma ko wani hadisin kuma uhfu shawarib, ku aske gashin baki daga asalin shi, wato a yanke shi gaba ɗaya kenan. Da haka maganar ta dacewa daga cikin maganganun nan ita ce magana ta uku, shine malaman da ke cewa jawazul amrain, duka biyu ya halatta. In ka ga dama ka aske gaba ɗaya, in ka ga dama ka rage, almuhim kar ka bar shi ba ka taɓa shi. Wanda wannan shi ne abin da al'imam Ibn Jarir al-Tabari rahimahullah shi ne ya rinjayar, cewa dukkan guda biyu ɗin sun zo a hadisai, kenan kowanne kai babu abin zargi a kanka. Amma mutum ya zamanto yana aje gashin baki, wanda wani lokaci ko dan barazana ne mutum yake aje shi, ko kuma saboda koyi da kahirai, wani lokaci ma kakan ga ababen ƙazamta a ciki, ta yadda mutum zai sha ruwa ko ya sha hura ko madara, ka gan shi dumu-dumu gare shi da abin da ya kama da wannan. To wannan dai yana da cikin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da shi. Walillu hatruki, shi kuma gemu ka shafa mai lahiya. A musulunci ba a taɓa gemu, aske gemu haramun ne. Mai aski ya aske ma gemu, ka biya shi kuɗin haramun ya karɓa. Kai ka aske shi da kanka haramun. Malamai da suka bibiyi hadisai da suka zo daga Annabi alaihi salatu wassalam da hanyoyinsu da riwayoyin, suka ce za ka samu kusan hadisan da za su kai guda 40 wanda ke nuna cewa a ƙyale gashin gemu, kada a taɓa shi, da lafuzza daban-daban. Kaji Annabi ya ce a'ful liha alaihi salatu wassalam, ko auful liha, ko waffirul liha, ko kuma arhul liha. Duka yana nuna ka ƙyale gemu, wato ka yi ma gemu afuwa, ka ƙyale shi ya ta haɓaka. Allah ya tsare. Malam Sheikh Salih Al-Fawzan yake cewa baya da nauyi balle ya kada ka, nauyin shi ɗaukar shi baya da nauyi balle ka haɗi. Haka ne, auful liha, ku cika gemu, waffirul liha, ku samar da gemu, wato ku bar shi ya haɓaka ya cika, haka kuma ku cika gemu. Waɗannan dukkan su hadisai ne daga Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan annabawan Allah ba a san su da aske gemu ba. Shi yasa Muhammad al-Amin Shinqiti rahmatullahi alai da ya zo yana magana kan wajabcin a ƙyale gemu, ya ce saboda sunna ce ta annabawa. Ga Annabi Harun da kissar shi tare da Annabi Musa, da Annabi Musa ya kama gemun shi, ya ce wannan ya nuna cewa Annabi Harun yana da gemu. Kuma Allah da ya zano annabawa ya ce ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi.
Waɗannan su ne shiryayyun da Allah ya shiryar da su, kuma kai koyi da shiryarsu. To tunda sun bar gemu, shikenan sai ka ƙyale gemunka. Al-Imam Ibn Hazm Abu Muhammad rahmatullahi alai, shi cewa yake ma duk malaman musulunci sun yi ijma'i cewa aske gemu haramun. Naqala al-ijma' fi zalika, ya nakalto cewa ijma'i ne. Sannan kuma duk sahabban da, kamar yadda Muhammad Aminu Shinqiti yake cewa, duk sahabban da suka je suka yi jihadi suka buɗe garuruwan musulunci, ba mai aske gemu guda ɗaya cikin su. Idan kaga hanya ce ta mutanen kirki. Amma in ka aske gemu qat'an, ba annabi kai koyi da shi alaihi salatu wassalam. Annabi bai taba aske gemu ko a hadisi da'ifi ba za ka samu wannan ba. Haka sahabbai ba za ka samu ma'aski gemu guda ɗaya ba daga cikinsu. To kai ina ka samu shi? Ga Turawa. Tunda asali musulmai, sunnar mu musulmai ita ce ka ƙyale gemu, ka rage gashin baki ko ka aske shi. Su kuma Nasara, ka aske gemu ka bar gashin baki. Da yawa cikin musulmai kuma yau wannan suke, kaga mutum ya aske gemu ya bar gashin baki. Yahudawa kuma duka biyu ba su taɓawa, sukan ƙyale gemu kuma su bar gashin baki. To wanda ya zo ya aske sumul, ba gashin baki ba gemu, ka kamantar da kanka da mata kenan. Ha, saboda yana daga cikin abin da yasa Allah, yana daga cikin bambancin namiji da mace, Allah ya namiji da gemu, ha, mace kuma yi ta babu gemu. Da yana so ya ganka kwal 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 ba gemu, da sai ya barka irin yadda ya bar mace. Ha, ko ɗanka ya zo shan nono ya lalabo da dare ya cinkimo gemu, ya san ba gurin shan nono ba. Amma in ya kamo ya fi sumul, to sai dan ya lalaba ƙirji ya shi babu nono. Sai sa Aisha radiyallahu anha ta kasance takan yi rantsuwa ta ce, ina rantsuwa da Allah da ya yi ma maza ado da gemu. Saboda me ake cewa gemu ado ne ga namiji, da haka ka bar aske shi, ka bar shi. Da aka yaƙi musulmai, sai da aka kai matakin da da yawa cikin tunaninsu ya canza, sun mai da gemu ƙazamta. To kaga duk wanda yake ganin gemu ƙazamta ce, kana kan haɗari mai girma. Saboda in mutum ya siffanta sunnar annabi da cewa ƙazamta ce alaihi salatu wassalam, wannan qat'an ka hita musulunci, ridda ce. Sukar abin da annabi ya zo da shi alaihi salatu wassalam ridda ce, ko kuma izgili da shi. Mutum ya ce gemu kamar bunsuru, ha, ko gemu kamar fenso, wannan duk shaƙiyanci ne. Ko ba gemun kake ma izgili ba, ko da shi mai gemun kake ma izgili, fasikanci. To ballantana in gemun kake suka shi, wannan ridda ce. An lalata muna tunani ne, an saka muna ƙwaƙwalwa cewa da kaga mai gemu ɗan ta'adda ne. Saboda me? An samu waɗansu lalatattu masu jingina kansu ga musulunci wanda suke ta'addanci sun bar gemu, da haka da an ga gemu ya zama abun zargi. To kada wannan ya sa ka zargi gemu, don su maƙiya musulunci daman abin da suke so shi da duk wata sura wadda in an ganta an ga musulunci, to a kyamace ta. To ya kawai gari kai ma kana kyamar gemu, to sai ya zamanto sun samu abin da suke nema a gurinka kenan. Da haka mala ya ce walilliha ko walillu hatruki, su gyamma a ƙyale su, kada a taba su. Wantifli ibtin, shi kuma gashin hamata ka cire shi. Asulin annatfu ya zo a cikin hadisi, cirewa. Malamai sukan ce an yi aiki da lafazin cirewa saboda in kana cire shi zai kai matuƙa wajen hita, kuma wala Allah ba zai gaugawar hitowa ba kuma. Amma in ka ji baka da shimirin cirewa, to kana iya ka aske shi, ka sa abun aski ka aske, ko irin kayan zamani da ake sa yanzu wanda ake shafa mai, wanda zai karkaɗe ya zube da kanshi ba tare da ma an taɓa shi ba, wannan duk ba laifi. Wali zufrin kallimi, sannan kuma akahe ƙwamba horce ka yanke su, tunda mi za a yi da su? Babu wani abin da za ka yi da su. Mutum ya ƙyale akahe zage-zage, na ɗaya dai wannan ƙazamta ce, musamman kaga dauɗa na shiga ciki, ainihin tattaru. In a hannunka na hagu ne, ba mamaki in ka je tsalki Najasa ta shiga a ciki, sai ya zama kana ɗauke da ƙwayoyin cuta. Ba mamaki ka zo ka sa hannu ka ci abinci ko abin da ya kama da haka, ko ka taɓa wani, ya zama to ƙwayoyin cuta kana ta yaɗa su. Wannan ƙazamta ce. Sannan kuma asali wanda aka sani da tarbiyyar akahe su ne wanda suke kahire, ba musulmai ba. Za ka isko su har sai suke su ƙara. Ga mace za ta zo da sai akahe ta ƙara ɗorawa, saboda dai a ganta kamar wata mayya mayya, wata aljana aljana haka. To wanda wannan kaga haramun ne, bai halatta musulmi ya koyi da kahirai ko masu yanke gaba ɗaya su bar ɗa guda ya tsawo, shi ma duk ya saba ma sunna. A sunna askewa hidda su ake. Shi yasa ga malaman fiqh sukan ce waɗannan ababen da aka yi ma umarni ka aske, juma'a zuwa juma'a ka rinka aske su. Me yasa suka ce juma'a zuwa juma'a, duk da ba nassi ba ne? Saboda ana son ka je juma'a cikin ado da kwalliya. To da haka sai su ce kenan duk juma'a zuwa juma'a ka aske. Amma hadisin da ya zo a cikin sunan na al-Imam an-Nasa'i, hadisin Anas ibn Malik, ya ce kwana 40 Annabi alaihi salatu wassalam ya sa, kada kwana 40 su huce, duk wannan kazantar da aka ce a hudda ya zamanto ka barta baka hudda ba tsawon kwana 40. Wanda wannan kuskure ne. Kaga idan hamata ne, idan baka aske su musamman a lokacin zafi, sai ka ji kana tsami, kana cutar da inda kuke rayuwa da su da kuma iyalinka. Dan da yawa daga cikin maza wanda ake samun da irin wannan kazamtar, wanda suka yi cutarwa sama da kowa su ne iyalansu. To wani lokaci kun mace ba ta iya gaya, tana cutuwa saboda kana warin baki ko warin hamata, kana tsami. In ta yi magana bala'i, in ta yi shuru kuma cuta. Kaga bai kamata a samu musulmi haka ba. Wal'ana tahliq, haka kuma gashin mara shi ma ka aske shi. Yana daga cikin nau'ukan gashi wanda shari'a ta yi umarni a aske. Duka suna shiga cikin babin nan na kar su wuce kwana 40. Wal khitana tammimi, sannan ka cike da alkhitan, shine kaciya, yanka. Ayi mutum kaciya, ayi mutum yanka. Wannan yana daga cikin sunnoni wanda suka zo daga cikin sunan fitra. Aka ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shine farkon wanda ya fara yin kaciya a duniya, farkon wanda ya fara yin kaciya. Yin kaciya ga namiji wajibi ne, ga namiji wajibi ne, amma ga mace ba wajibi ba ne. An fahimta? Duk da a musulunci akwai yi ma mace kaciya, sai dai ba wajibi ba ne. Wanda suke yaƙar a yi ma mace kaciya, waɗansu kan ce su ba su ga amfanin shi ba. Eh to, ku ba ku gani ba, amma musulunci ya gani. Kuma daman ba dole ba ne zama kana da ilimi game da komai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Daga cikin amfanin kaciya ga mace, yana saita sha'awar mace. In kun lura, waɗannan fitintunu na harkar maɗigo da suka bayyana a yanzu, a da kana jin su? Ba ka jin su a da. Amma yanzu tun da an nuna ba an waye, shikenan sai ka samu mace tana da ƙarfin sha'awa, sha'awar ba ta da saiti, ba ta da saiti, ba ta samu arme ba, sai ka samu ko dai tana istimna'i ko tana aiki da waɗansu ababe irin wanda ake aiki da su a zamanin nan wanda ba su halatta ba, ko kuma ta afka ma maɗigo ma. Sannan yadda ake kaciya a musulunci ba lalle ba ne ka fassara shi da irin yadda waɗansu ke gani yanzu a ƙasashen kahirai. A samu da zurɗeɗiyar ƙatuwa haka a danne ta, a yi mata kaciya a halaka ta. Lalata kaciya ta musulunci ba irin yadda waɗannan suke tsammani ba ne. Da haka kamin ka yi inkarin abu, ka iya tantance wannan da ake a zamanin ka yanzu ko wanda kake gani a yanzu shine irin salon wanda musulunci ya ce ai ko ba shi ba ne. An fahimci wannan? Da haka namiji shi gare shi wajibi ne, saboda idan ba yi mutum kaciya ba, musamman in ya balaga, lokacin da zai rinka kama ruwa yana sallah da arwalla da sauransu, za ka samu hitsarin zai rinka, za a samu ragowar hitsari a cikin wannan lallabar da take kewaye da al'aurar shi. Kenan da haka musulunci ya umarni da a yi ma mutum kaciya. Wastanjiyan, sannan kuma kai istinja'i, kama ruwa kenan. Yana daga cikin abin da musulunci ya zo da su, kama ruwa. Malai ce fa hadhihi al-khisalu fi wastanjiyan, fa hadhihi al-khisalu fi Muslimin sahha biha al-maqalu. A cikin Sahihu Muslim, fa hadhihi al-khisal, waɗannan ɗabi'u, Fi Muslimin, a cikin Sahihu Muslim ne, sahha biha al-maqalu, magana ta inganta da su, wato hadisi ya zo sahihi ingantacce a cikin Sahihu Muslim wanda ya zo yake tabbatar da waɗannan ɗabi'un. Malai ce faslun, sabon fasli na bakwai kenan. Wa yukrahu an-natfu li shaybil muslimi, fa fil hadisi nuruhu bi dha sumi, wa huwa al-waqaru wan nadhiru lil amal بحث كل عامل به اتصل، وحلق بعض الرأس مثل ما مضى، وجاز من محتجم لما اقتضى. ما ليتي ويكره النتف، أنا كيامة a musulunci annatfu, mutum ya rinka tsehewa, ya rinka cirewa, li shaybil muslimi, musulmi ya rinka cire hurhurar shi. Da kaga ɗa guda ta hito sai ka cire, saboda kana gudun a ce ka tsufa. To kuma tsuhon wa inda lokacin shi yayi, ka bar hurhura ko baka banta ba, tsufa dai ya imma dan adam. In kana so ka ga abin da ke ragargashe dan adam, gashi mutum amma ba yadda ya iya, to ba kamar rashin lahiya da tsufa. Da ka tsufa shikenan, magana ka ta kare. Kuma da za ka iya ruga a guje, yanzu kuma tashi ma sai ka ciza leɓo sannan kake iya tashi. To an tsufa kenan. Da haka idan hurhura ta hito maka, bai halatta ka cire ta. Ko irin wanda suna so su je su yi ƙarin aure, ce yaran nan na zamani, in an ganka da horin gemu ko da horar hurhura ba a son ka. Baka fahimci karatun ba. Ka tara kuɗi kawai, ba wasu da hurhura. Eh, ba in ka gama ta tsaya maka zancen kana da hurhura ga za to bata waye ba da sauranta. Wayanda suke yan birnin ne na wannan lokacin, su gani suke kawai ka samu kuɗi. In kana so kanka yi madara hori, ba abin da ya sha musu kai. Fa fil hadisi, ya zo a hadisi cewa nuru, ita hurhura haske ne, annuri ne na musulmi, bi za su mi da wannan aka kira hurhura cewa haske ne na musulmi. Ya zo a hadisai daban-daban, daga cikinsu malam mai sharhi ya kawo hadisin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, wanda annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, la tantifu ash-shayba, kada ku rinka cire hurhura, fa innahu.
Wani ma sama da tsakiyar ƙwabri, kusan gwiwa. Ka ƙi koyi da annabi, ka yi koyi da wani ƙaton banza. A da matasa ba su barin gemu da yawansu, amma yanzu daga cikin kwalliya da gayun matasa akwai barin gemu, ba don sunna ba, don birgewa kawai. Hasara ce har yanzu kake cikinta. Ya zama to kayi ne saboda Allah, don koyi da annabi alaihi salatu wassalam, a lokacin ake baka lada. Lokacin da aka samu su Rick Ross da makamantansu sun bar gemu, sun sa kaca kawai, sai muga matasa suna ta shace gemu. Ina tun wajajen abun nan 2002 ko 2003, na zo muna tahiya mu da abokanmu, mun zo kasuwar sai na ga wani babban hoto da wani mutum da gemu da costume. Sai nake cewa ko wani malami ne aka gayyato da ƙasashen Turawa za a zo yi muhadara. Ko da muka karanta sai muka an sa concert. Tunda ni a lokacin ban saba ganin gayu da gemu ba, ina ɗaukar wani malami ne zai zuwa daga Turai, zai zo yi wani conference ko wata muhadara a Yamai. Ashe wai katon mawaki da aka ce baka san wannan ba, aka ce ai wannan shine wane wane. Ce iko Allah. To shikenan sai aka waye gari kuma suna koyi da su. Malai ce fasulun, fasuli na takwas: la yanbaghi hujumu dayfin za'iri ala qaribin aw gharibin hadiri, فربما صادفت كشف عورة فاستأذنن واحفظن سترا. Malai ya ce la yanbaghi hujumu dayfin za'irin, bai dace ba baƙo wanda ya ka ziyara ya kutsa kai kai tsaye a gidajen mutane. Nan malam ya ce baƙo saboda nashi ya yi muni, amma ko wanda ba baƙo ba, in ka zo kar ka kutsa kai a gidan mutane. Ku duba, an ka zo shiga gidan mutane, abu biyu aka ce kai sallama, sannan kuma ka nemi izini. In ka ce assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatu, to yanzu an san da kai ne, ba ce ka shigo ba kwana, sai an baka dama an ce shigo, to a lokacin ya kamata ka shiga. Sannan a sunna, in ka zo sallama ƙofar gidan mutane, baka zuwa fas da ƙofa, gehe kake koma kai sallama, ta yadda in an buɗe gidan baka hango mike ciki. Duk wannan ladubba ne na musulunci wanda mutane ke sakaci game da su. Da haka baka zuwa kai tsaye ka shiga. To mala ya ce ala qaribin, bakon nan kada ya shiga kai tsaye ya abka akan makusancin shi, ko da makusancin ka ne. Misali, ko muharramanka, tsakaninku maza da mata, ko tsakaninku maza, bai halatta ka shiga kan mutum kai tsaye. Misali, ka zo za ka shiga ɗakin ku, a wurin mahaifiyarka ko wurin mahaifinka, ko wajen wanka ko kananka ko yakka ko ƙaunarka, to ya kamata kai sallama. In kai sallama, ka jira sai an baka izini ka shiga, sannan ka shiga. Wani sahabi ya zo gurin annabi alaihi salatu wassalam, ya ce a asta'zinu ala ummi? Ya ce ya annabi, in zan shiga wurin mahaifiyata zan nemi izini? Ya ce sosai. Ya ce zai birge ka ka shiga ka ga tsiraicin mahaifiyarka? To wanda kaga wannan kuma mutane waɗansu ba su kula da shi, musamman tsakanin yanu da kane ne ya zo shiga ɗakin yayar shi, kawai kusa kawai zai ganin yake ayyar shi ce miya kai. A'a, kuskure ne wannan. Kuma tun mutum yana ƙarami ya kamata a yi ma tarbiyya. In za ka shiga ɗaki, ka yi sallama, ka tambaya in shigo, ya ka ce eh, to sannan ka shiga. Kuma a koya wa mutum, in ka zo ɗaki kai sallama so uku ba karɓa ba tahiyyarka. Misali, ɗaki guda ne, ba ma wai gida ba, ɗaki guda ne, ga ɗakin wani, ga ɗakin wani, ka zo kai sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, so uku ba karɓa ba, to sai ka koma. Ta yi yana kwana ne, ka shawa mai lahiya. To amma tsakanin mata da miji, shi sallama ana yi ne kawai don a samu lada, don babu iyaka tsakanin su. An fahimta? Mutum ya yi wa matar shi sallama in zai shiga gurinta, ko ta yi mishi sallama in za ta shiga, wannan kawai samun lada ne, amma babu iyaka tsakaninsu da juna. Tunda annabi alaihi salatu wassalam ya ce a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cikin al-Musnad, ya ce ustur aurataka illa min zawjatika, ka hana kowa ganin al'aurarka in banda matarka. Da haka tsakanin mata da miji ba tsiraici, abu ne wanda yake ya halatta. Ala qaribin, zaka shiga ne kan wajen dan uwanka na kusa, aw gharibin, ko kuma wanda bako ne, wanda baka san shi ba, kamar wanda zaka shiga gidan makwabta ko zaka shiga gidan wani wanda ba ku da wata alaka ta dan uwantaka da juna. Kaga ko Ko abin da waɗansu ke yi na mutum ya zo ya sallama, ka ce wane ne, sai ce ni ne. To kai ne wa? Annabi alaihi salatu wassalam an taɓa mai sallama, ya ce wane ne, mutum ya ce ana. Sai ji annabi yana ce ana, ana, ma'ana amsar ka ba ta yi ba. Eh, amsar ka ba ta yi ba. Wane ne, sai ka gai sunanka da aka san ka da shi, ko lakabinka ko alkuniyarka. Sunanka Mudi, aka ce waye, ka ce Mudi ne, shikenan. Sai a ce Mudi shigo, ko ya ce ma ka koma. Kaga wannan baya daga cikin ababen da musulunci ya tarbiyyantar da mu. Wa in qila lakum murji'u farji'u huwa azka lakum. Musulunci ya ce idan kai ma mutum sallama bayan ya amsa ya ce ma ka koma ban da dama, to ka koma. Yanzu da Allah da mutum zai maka wannan a yau zaka ji daɗi? Misali mutum ne ya zo ya sallama, assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, wane ne? Ce ni ne wane. Ce eh to wane ban shirya karɓar ka ba yanzu, ka yi haƙuri ka dawo bayan la'asar. Bai ƙara koma, musamman in liman ne ko bai koma, sai ce ka liman man yanzu Allah ya sauke, nan na zo gidan shi na yi sallama ya ce in koma. To a lokacin baka san mi mutum yake shigaltuwa da shi ba, tana iya yana da wani uzuri. Wani malami da aka yi a wannan zamani wanda asalin shi ɗan ƙasar Suriya ne, ɗiyar shi take ba da labari lokacin da ake tattauna da ita game da rayuwar babansu. Ta ce daga cikin abubuwan da suka koya ga mahaifinsu, mutum ne wanda tsaye yake bai iya kwana-kwana ba. Ya ce in ka kira waya kana neman fatawa ya ɗaga, in baya da dama sai ce ba ni da dama yanzu. Koko in aka kira waya yara suka ɗaga, ce wane ne yake magana, yana ka ce mishi ina nan amma ban da damar magana da shi yanzu. Mana ƙarar yake hito bai yi wannan kwana-kwana. Har mutane iyalin nashi suna ce mishi wannan mutane ce a'a, alƙur'ani ya tarbiyyantar da mu wannan tarbiyya, kenan a yi ta don mutane su saba da ita. Wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. Ya ka ce ka koma kawai ka koma, shikenan. Wannan shine mafi alkhairi da tsarki a gare ku. Mala ya ce la yanbaghi hujumu dayfin za'iri ala qaribin, bai dace ga bako ba ya kutsa kai kai tsaye ala qaribin, ya shiga gurin wani makusancin shi, dan uwan shi, au garibin ko kuma bako. Hadhihi, ka ji tsoron wannan. Hazir sai zaman to fi'il amr ne, ya mai kasra ne saboda daruratu shi'r. Sai malai ce fa rubbama sadafta kashfa aura, ta yiwu ka dace da mutumin ya buɗe al'aurar shi, tunda mutum yana cikin ɗaki shi kaɗai, ha ba yadda yake hitowa waje a zahiri yake zama ba. Dole za ka samu canji wani lokaci da kayan barci da sauransu ko ƙananan kaya. To in ka kutsa kai tsaye to sai yiwu ka dace da al'aurar shi tana ainihin buɗe. Ba irin wanda sai ya yaye labule ya soko kai sai ce assalamu alaikum. To ni kai haka ha wallahi kana ganin irin waɗannan ɗabi'un da yawa a cikin mutane, saboda ba a ladabtar da mutane ba aka koya musu tarbiyya ta musulunci. Fasta'zinanna wahfazanna sitra, da haka in ka zo shiga fasta'zinanna, ka nemi izini. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ya ku wanda kuka yi imani, in kuka zo shiga gidajen da ba naku ba, to ku nemi izini, sai an ba ku izini, sannan kuma ku yi sallama. Shi yasa malai ce fasta'zinanna wahfazanna sitra, ka nemi izini sannan ka kiyaye ma mutum suturar shi. Fasli na tara, wa tahrumu an-najwa biduni thalithi lithnayn bayna sami'in wa abithi, li'annahu qad yujibu al-ihasha wa kasra qalbi marra al-ifshaha ifhasha. Malai ce wa tahrumu an-najwa, haramun ne mutum biyu su keɓance su gana biduni thalithi, ba tare da mutumin su na uku da ke tare da su ba. Wa tahrumu najwa biduni thalithi lithnaini, haramun ne mutum biyu su ware su tattauna su ƙyale na ukunsu. Wannan baya da kyau. Wani misali mutane biyu ne suna zaune, sai ka zo sai ka ce ma gudan ya taso, kana so ka gan shi, sai ka ƙyale wancan. In ba da izinin shi ba bai halatta. Ko kuna zaune ku uku kuna hira, sai ka ce kai wani ina son ganka, Sai ku tashi ku ƙyale wancan. Musulunci ya hana wannan, sai dai in shi ya baku izini. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idza kuntum thalatha, in kuna ku uku, fala yatanaja ithnani duna al-akhir, kada mutum biyu su gana banda na uku din, hatta takhtalitu bin nasi, sai in kun cakudu da mutane. Misali kuna ku uku, ku biyu kuna so ku yi magana, sai wani na huɗu ya zo, to sai ku ce musu to su yi haƙuri, tunda su ma su biyu ne, kuna so ku gana da juna, ko kuma su ba ku izini. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce min ajli ay yuhzinahu, saboda wannan yana bakanta, yakan sa wancan wanda aka tashi aka barin nan yana sanya shi damuwa. To haka malamai suka ce yana shiga a wannan babi, canza yare kuna cikin jama'a, kuna zaune ku uku kuna hira, ko kuna zaune adadi haka kuna hira, kawai ku biyu sai ku canza yare. To kaga waɗancan da kuka canza ma yare ba za su ji daɗi ba, da haka sai ya zamanto musulunci ya hana wannan. Lithnaini, an hana wannan ga mutum biyu su yi banda na uku, baina sami'in, tsakanin mai ji, wa abisin, da kuma mai wasa. Wannan kawai mala ya ƙara su ne don ya ciki baitin. Li'annahu, me illar da yasa aka hana? Li'annahu qad yujibu al-ihasha, saboda wannan yakan sanya wanda aka baro ɗin nan ya sanya shi a kadaici, ya yi cewa yana cikin wahsha, yana cikin kadaici, ga kadaici kuma ga damuwa da ake sa shi. Wa kasra qalbi marra al ifhasha, sannan a ciki akwai karya zuciyar wannan da ya ga ba kyautata mai ba. Ifhash asalin shi daga afhasha ne, daga alfuhushi ne dukkan su asalin su. An fahimta? Alfuhush kuma shine munanawa. Akan ce afhasha fil qawl idza aqbaha fihi, mutum ya munana magana idan ya zamanto yayi alfuhshu kenan. Kenan wannan mutumin da aka baro shi kadai zai ga cewa an munana mai, ba a kyautata mai ba, an karya mishi zuciya kenan. Mala ya ce wa yustahabbu qawlu bismillah, sabon fasli kenan, fasali na 10. Wa yustahabbu qawlu bismillah lil akli wal khatmu bihamdillah. Mustahabbi ne idan an zo fara cin abinci mutum ya ce bismillah. Baro wasu malamai suka ce wajibi ne, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya yi umarni da in za ka yi ci abinci ka yi bismillah. Yaro ƙarami ya zo gida Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shi ne Umar ibn Abi Salama, Umar dan Abu Salama, wanda Annabi ya auri mahaifiyar shi bayan Abu Salama ya rasu alaihi salatu wassalam, wanda ita ce Ummu Salama. To ɗanta Umar da ya taso gida Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa yana yaro ƙarami, Annabi yake ce mai ya gulam, ya ce ya kai wannan yaro, sammillaha, in zaka ci abinci ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci a gabanka, kar ka rinka zuwa gaban wani. Shi yasa malai ce mustahabbi ne mutum ya ce bismillah lil akli lokacin da zaka ci wani abu. Haka ko da shan wani abu zaka yi, in zaka sha wani abu ka ce bismillah. Wal khatmu bihamdillah, in mutum ka ida cin abinci kuma ka ce alhamdulillah. An gane? Hadisi ya zo daga Annabi alaihi salatu wassalam, yakan ce Allah yakan iya yarda da bawan shi sanadiyar ka ci abinci ka ce alhamdulillah. Saboda in ka gode ma Allah, Allah ƙara maka zai. La in shakartum la azidannakum. Amma Allah ya baka ni'ima, ka ci, ka sha ruwa, ka sha baki, ka tashi, ba kai godiya ga Allah ba, wannan ai bai dace ba. An gane wannan? Sai mala ya ce wal aklu bil yamini thumma ma yali. Wal aklu, in mutum zaka ci abinci ka ci bil yamini, da hannunka na dama. Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ya ce la ta'kulu bis shimal fa inna ash-shaytana ya'kulu bis shimal, a hadisin sahihu Muslim. Kada ku ci da hannun hagu, shedan shi yake ci da hannun hagu. Kuma ɗabi'a ce asuli wani lokaci ta masu girman kai. Annabi alaihi salatu wassalam a gaban shi wani ya zo ya sa hannun hagu yana cin abinci. Sai Annabi ya ce mishi kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, alaihi salatu wassalam. Sai ya ce la astati, ya ce ban iyawa. Sai Annabi ya ce lastata'ta, Allah ya hana ka iyawa. Daga nan sai hannun ya kage, hannun ya lalace, saboda yayi ma me? Yayi ma Annabi girman kai. Sai Allah ya gwada mai natija ta girman kai. Da haka ba a yi ma Annabi rashin kunya alaihi salatu wassalam. To kenan cin abinci da hannun hagu wannan ya saba ma sunna. Asali ka'ida ma, kamar yadda Imam Nawawi rahimahullah yake cewa cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim, yake cewa duk abun alkhairi to da hannun dama ake yin shi.
Zaka ci abinci ne da hannun dama, zaka ba mutum hannu ku gaisa da hannun dama, zaka miƙa mutum wani abu da hannun dama, zaka karɓa ka sa hannun dama. Duk abin da ake yi na alheri zaka ci abinci da hannun dama. Amma duk abin da yake najasa ne ko ƙazamta, to da hannun hagu ake yin shi. Zaka kawar da najasa ka sa hannun hagu, zaka kama ruwa ka sa hannun hagu. Misali zaka hudda majina tunda harkar ƙazamta ce, sai ka sa hannun hagu. To in kana so ka san mutane da yawa ba su waye ba wannan babi, ko haɗa mutum da shayi. Kana ba mutum shayi sai ga yama hannu wani abu haka da hannu hagu, ko ka ba mutum biredi da shayi sai ga cewa to ko dai ya riƙe biredin a nan ko shayin, ɗayan kuma ya riƙe shi a nan, ya sha da wannan ya kwarara da wannan. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Kun san waɗansu saboda koyi da turawa yana suke ma wayewa ka ci da hannun hagu. Shi yasa malamai suke cewa ko rubutu da hannun hagu makaruhi ne. Saboda me? Suka ce saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtiluna. Allah ya ce ma Annabi alaihi salatu wasalam, baka kasance kana karanta wani littafi kamin Alqur'ani ba, kuma baka kasance kana rubuta shi da hannunka na dama. Me yasa Allah ya ambaci hannun dama? Saboda shi ya dacewa a yi rubutun da shi. Saba ma wannan sai zamanto makaruhi, abun kyama ne. To wani lokaci zaka samu ba ma wai wannan kaɗai ba, musamman ɓangaren mata, zaka yi samun macen da komi da hagu take, abinci ma da hagu take ci. Wannan kaga wannan kuma kuskure. Tun mutum yana ƙarami a rinka koya mai, ya sa hannu hagu a ce mishi cire wannan, sa hannun dama. Tun bai iya tantancewa, yau da gobe za ta sa ya tantance. Amma sakacin uwaye da rashin kula sai ga sai mutum ya tashi har ya girma amma komi da hagu yake yin shi, wanda wannan kuskure ne. Thumma ma yali, sannan za ka ci ka ci gabanka, shine thumma ma yali. Sannan wajen cin ka ci abin da yake gabanka. Da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ma wannan yaron wa kul mimma yalika. Yaushe za a ce in kana cin abinci ka ci a gabanka? In kana nau'an wahidan ma yahtawihi, in ya zama to abin da kwanan ya kumsa, ma yahtawihi al'ina, abin da kwanan ya kumsa, in kana nau'an wahidan, in abinci iri ɗaya ne. Misali an zuba dabino a kwano, kaga iri ɗaya ne. An zuba shinkafa zallarta ba komai ciki, shinkafa ce ko maka, duk abu iri ɗaya ne, to ka ci gabanka. Amma idan ba iri ɗaya ba ne, sai ce wal afwan, sai ce idan wal aklu min jawanibi ta'ami asfalihi la dhirwat al idami. La, ba wannan matsala ba ce. Idan abincin ba iri ɗaya ba ne, to wannan ya halatta ka ci gaban wanda ba kai ba. Misali an zo an zuba shinkafa, da aka zo aka juya miya sai zaman to duk naman ya zube gabanka, shikenan sai kai huska, duk wanda ya matso ka ce kai ci gabanka. Baka fahimci karatun ba. Abinda ake nufi, in kalar abincin da kuke ci iri guda ne, to kowa ya ci gaban shi. Amma idan garwaye ne, a gabanka akwai abin da babu gabana, to ina iya kai hannu a gabanka, tunda kai ka kima kanka hankali ka turo. To kuma ba a cewa mutum ya saba sunna, saboda hadisin Anas ibn Malik yake cewa ya ga Annabi alaihi salatu wassalam an kawo abinci, a cikin abinci akwai addubba, duma, ko kuka ce dangin duma, su kubewa da sauransu duk suna shiga ciki. To sai ga Annabi alaihi salatu wassalam a cikin abincin akwai duma, sai zaman to yana bibiyar duman a cikin kwano. Dan haka sai Anas yake cewa shi daga rannan ma bai gushe ba, kullum yana son cin duma, saboda ya ga Annabi alaihi salatu wassalam yana cin shi. Wanda wannan ya nuna maka irin yadda sabbai suke so Annabi alaihi salatu wassalam, kalar abincin da suka gama yana ci za su ci. An gane? Wata rana Annabi yana huɗu ba alaihi salatu wassalam, sai ya ce ijlisu, ku zauna. Abdullahi bin Mas'ud yana tahe tsakiyar hanya ko bakin ƙofa, ana cewa ijlisu, daga nan sai ya zauna. Sai Annabi ya ce mishi taso, shigo Ibn Mas'ud, shigo. Saboda tsantsar biyayya. Amma kai a karanta ma hadisi ka ce to hadisan ne ma dai zamanin da muke ciki bai bari kai aiki da hadisi. Tayyib, lokaci ya dai ko? Ku yi haƙuri mu kammala wannan babin. Yawa.
Wal aklu bil yamini thumma ma yalihi in kana naw'an wahidan ma yahtawi. Wal aklu min jawanib at-ta'ami asfalihi la dhirwatil idami, la dhirwatil idami. Malai ce wal aklu, in zaka ci abinci a fara ci min jawanib at-ta'ami, daga gehen abincin, ba a fara ci daga tsakiya, a daga gehe, asfalihi ta ƙasa, ƙasan abinci ana haura ana yi sama. La zirwatal idami, ba can sama inda abun gadin yake ba. Idam shine miya. Li'annahu ad'a li kulli baraka, saboda wannan ya janyo albarka. Tanzilu fi a'la sihafil mu'raka, saboda albarka tana sauka ne a saman kwanoni al-mu'raka, wanda ake cuɗanya da su, wanda ka sa hannu, wannan ya sa hannu, ana ci, to albarkar ta sama take saukowa. To ya zaman to kai sama kawai kake ci kana barin gehe, kaga sai zaman to kun canye albarkar kun bar sauran. Wan nafkhu la yakunu fihi mutlaqa, wal aklu wash shurbi ala ma ittafaqa. Wan nafkhu, hurawa ko busawa, la yakunu fihi mutlaqan, a sake ba a yin shi cikin abinci ko abin sha. Ba a busa abinci, sannan ba a busa abin sha. Shi yasa sheda ma annabi ya hana alaihi salatu wassalam mutum kai sheda a cikin kwano. Haka kuma annabi alaihi salatu wassalam ɗabi'ar shi baya cin abinci mai zahi. Yace abincin da yake albarka shine abincin da ya sanyi. Da haka ba a kore da kai kaga mutum yana cin abinci yana hayaki yana busawa, hannun na konewa. Soja ne kai? Sojawa ne ake ma wannan wajen formation. Wannan shi ma ya saba mu sunna. A sa hudda abinci da zahi, wani ya zo ya tsaya da bulala, a ce kuma ka zo ka ɗiba. Kaga mutum ya zo a guje ya kwasa, sai ya rasa zahin zai fama da shi ko bulalar da za a yi. Wannan ya saba mu sunna. Eh, ka bari abinci ya huce sannan ka ci. Amma kaga shi Bahaushe wai har cewa yake wai a bari ya huce ke kara ban wani. Wato ya tsani a jira abinci kenan. Wal aklu wa shurbu ala mattafaqa. Malace sannan da ci da sha ka yi shi kawai yadda ta kama. Nan yana so ya magana game da a tsaye ake ci ko a zaune. Shi ne ya ce wal aklu wa shurbu, da ci da sha kawai ka yi su alamar tafaka, yadda kawai abun ya kama. Wanda wannan akwai hadisai da suka zo. Magana mafi inganci shine idan za ka sha abin sha ko za ka ci abinci, abin da ya fi dacewa ka zauna. Annabi alaihi salatu wassalam an rawaito hadisai da gare shi wanda ya hana a sha a tsaye. A waɗansu hadisan kuma, kamar hadisi Ali bin Abi Talib, ya rawaito cewa ya ga annabi ya sha ruwa a tsaye alaihi salatu wassalam. To sai malamai suke cewa inda ya kamata ka sha ruwa a tsaye shine idan lalura ta kama ko akwai buƙatar haka. Misali, kana cikin caɓo wanda idan ka tsugunna wannan zai iya cutar da kai, wurin ƙazamta ne, to sai ka sha a tsaye. Ko misali abinda za ka iya shan da shi ta kama dole ba yadda ka iya, daga tsaye ne za ka sha shi, kamar abu ne a rataye kun ba a yi sauke shi. To kaga irin wannan a babi na lalura kana iya ka sha daga tsaye. Amma idan ba haka ba, asuli ka ci ka sha a zaune ya fi nuna ladabi. Lakinnahu ma'a ittika'i yumna'u, sai dai idan mutum ya zo cin abinci in ya kishingide, to ana hana wannan. Saboda malamai sukan ce wannan fi'lu ahli takabbur, masu girman kai ke wannan ɗabi'a. Shi yasa annabi alaihi salatu wasalam yake cewa inni la akulu muttaki'an, ni bana cin abinci a kishingide ko a gishirce. Kamar mutum ka kwanta kan ɗaya hannunka, an san dai gishirta ai ko? To mutum ya ci ko ya sha a haka, wannan an tsane shi a sunna. Wa an yaminihi ta'amu yudfa'u. Ƙarshen baitin kenan ko akwai wani? Tayyib. Malai cewa an yaminihi ta'amu yudfa'u, sannan ta hannun dama kake mika abinci. Wannan abin da yake so ya ce, kamar misali an ka maka abinci ko abun sha ka sha, to in zaka ba wani zaka fara ne da hannun dama ba da hannun hagu ba. Na dama shi ke da haƙƙi, ko da a ƙaddara na daman nan shi ne ƙaramin yaro, na hagu kuma shi ne dattijo, to ba a ba dattijo sai an nemi izinin yaron. Haka annabi yake alaihi salatu wassalam. Hadisi a cikin Sahihul Bukhari, ɗaya hadisi Abdullahi bin Abbas, annabi alaihi salatu wassalam ya ce a kamai ruwa, bayan ya sha sai ya ga cewa hagun shi akwai dattijawa, Abdullahi bin Abbas kuma yaro ne, to kuma yaron shi ke da haƙƙin dan shi ke dama.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi, "Me kake gani in ba da tijawa?" Ya ce, "Ai ni ban yadda wani ya sha ragowar kai bar ni." Shikenan sai Annabi ya bashi ya sha kuma. A to wa zai yadda a ce Annabi ya sha ya raga baka samu ba? Albarkar da ke cikin wannan Allah kaɗai ya sani. Da haka ya ce a dattijawa su haƙura, shi gaskiya bai iya yadda a ba wani ragowar Annabi yana alaihi salatu wassalam. Haka wata rana wani mutumin ƙauye yana gehen Annabi alaihi salatu wassalam, Abubakar na hannu hagu, shi ba hadisi ya Bukhari. Annabi ya sha alaihi salatu wassalam, sai ya ba wannan mutumin. Shi za kake jin yan Arabiya ke da ka'ida su ce al-yaminu bil yamin wa in kana Abubakar na alal yasa. Dama kai ake fara da ita, ko Abubakar a hannu hagu to kai fara da dama. Shi yasa ce wa an yaminihi ta'amu yudfa'u, dama ake fara rabo idan aka zo rabo. To mu kwana nan, gobe za mu dawo mu yi urjuza a nan insha Allah. Hada wa sallallahu wa sallam wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in.
Lokaci guda ne.